Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda zamu je kai tsaye zamu dan ƙara wayarwa da juna kai akan wani abu da yake tafiya a daidai wannan lokaci game da manhajar TikTok. A TikTok, kamar yadda muka sani, yanzu wani platform ne wanda ke tafiya sosai yanzu, wanda ke ɗibar mutane, ɗimbin jama'a, maza da mata, yara da manya, matasa da sauransu dai. So amma sai dai akwai wani ƙalubale guda ɗaya da ke faruwa a TikTok, shine akwai wanda za ka ga yana so ya yi TikTok ɗin, amma kuma sai ka ji mutum ya ce maka ai shi gaskiya ba zai shiga TikTok ba, saboda TikTok yawanci bidiyon su na iskanci ne, na batsa ne, na baɗala ne da sauransu. So wannan irin fahimtar da wasu suka yi wa TikTok kenan. To a dalilin haka ne muka ce to bara mu samu lokaci mu ɗan yi muku bidiyo domin mu wayarwa da juna kai akan wannan tunani na wasu mutane daga cikinmu. A kamar yadda muka sani dai, kafin ma mu je mu nuna muku wannan abin da za mu nuna muku yanzu, idan ka duba rayuwa misali, za ka ga cewa duk yanda ka ɗauki kanka za ka samu mutane daidai da kai. Idan ka sa ranka za ka zama mutumin kirki ne, za ka bi Allah da manzon Allah, kai abin da ya dace sallallahu alaihi wasallam, sai za ka samu mutane su ma wasu wanda irin wannan aƙidar ce suke da shi ta bin Allah da manzon Allah. Idan ka sa ranka za ka zama mutumin banza ne, haka za ka ga za ka samu mutanen banza da daidai kai da waɗanda suka fi ka. Haka dai idan ɓangaren kasuwanci ne ma, duk abin da ka sa a ranka za ka zama a rayuwa ko karatu ko wani abu, za ka samu daidai wasu mutane wanda suke da wannan aƙidar irin taka, sai ku tafi tare. To haka shi ma TikTok. Idan ka shiga TikTok, idan ka zo wajen, idan ka ɗauki ɓangaren iskanci, to za su na watso ma ɓangaren iskancin. Yanzu dai ba za mu ja ku da nisa ba, bara mu buɗe data domin mu shiga cikin TikTok domin mu ga me yake gudana. So alhamdulillah, yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu muna cikin manhajar TikTok. To yanzu misali gashi muna cikin TikTok, sai ku duba ga zan ɗan dinga yin shifting na bidiyon da ke tafiya a cikin TikTok ɗina, sai kuna ganin su yadda ya kamata, duk da cewa dai ba za ku ji sautin muryar ba, amma da ganin bidiyon ma za ku iya gane yadda abubuwa ke tafiya. So wannan shine dai kaɗan daga cikin ainihin abubuwan da muke so mu kawo muku.
Shinkafa jollof da naman sallah a ina ne?
Yanzu gashi.
Gani nan.
Ni fa wallahi namiji nike so wanda kwata-kwata bai taɓa taɓa mace ba.
Shegiya, ki ce sabbai kike so.
So kun gani dai yanzu, kun ga irin bidiyon da nake gani a cikin abubuwa na da sauransu.
Jiya na ba wa budurwa ta kyautan waya.
So yanzu misali kaɗan daga cikin misalan da nake so na baku shine a nan yanzu na dai kamo bidiyo a cikin TikTok ɗina, kila ba mamaki sun kai kamar guda 10. So amma wanne ka gani na iskanci, wanne ka gani na baɗala? Ni ina ɓangaren nishaɗi ne. Bidiyon da za ka gani a cikin TikTok ɗina bidiyoyi ne na nishaɗi. So idan ka ɗauki ɓangaren nishaɗi, yanzu da a ce misali ni ba na yin nishaɗi, ina yin ɓangaren kawai kila ɓangaren wa'azantarwa ne ma. Akwai wa'azi a TikTok, ba kamar yadda muke ɗauka cewa wai baɗala kawai ake yaɗawa a TikTok ba. Idan da a ce ina yin following da liking ɗin abubuwan da suka shafi iya wa'azi ne, to iya wa'azin nan za ka ga ana zubo min su. To yanzu da a ce na ɗauki ɓangaren iskanci shi kuma, to da abubuwan iskancin kawai za ka na gani a cikin jerin bidiyoyin da ake zubo mun. So abin da nake so na fahimtar da kai dai shine yanayin mutanen da kake following a cikin TikTok, yanayin mutanen da kake viewing ɗin bidiyoyinsu, yanayin wanda kake liking ɗin bidiyoyinsu, su ne za a dinga zubo maka kana kalla. To ya rage naka ka zaɓa yadda za ka zaɓa, idan ɓangaren iskancin ne ko baɗalan ne ko ashararanci ne ko nishaɗi ne ko ma dai menene, ya rage naka, kai ne za kake da damar tsarawa kanka irin bidiyoyin da kake so ka kalla. Su TikTok ba ruwansu, duk yayin da suka fahimci cewa ka fi kallon bidiyo na ɓangare kaza, to shi za su na hasko ma. Yanzu da a ce bana kallon bidiyoyin Hausa ma, a ce irin na fi kallon bidiyoyin Turanci haka, yan irin yan ƙasar Amurka haka, Jamus da sauransu, to da su za ku ga ana watso mun. Ko yare ka ɗauka, in ka ɗauka yare ka na nace mai da kallo, to yaren za ga ana yawan zubo ma. So alhamdulillah dai wannan shine wayar da kan da muke so mu yi wa ƴan uwa musulmai, al'umma gabaki ɗaya, domin mu yaye wa kanmu duhun jahilcin da ke damun mu game da harkar zamani. Kuma sannan ba iya TikTok ba, duk wani abin da ka sani kafar sada zumunta, to tana da wannan ɗabi'ar. Daga abin da ka ɗauka, daga abin da za a dinga zubo ma shine kawai. To ɗan uwa, ya rage naka kai ma kanka tsarin rayuwa domin gudu tare a tsira tare. Haza wassalam.